أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi masu kallon mu a duk wani sako na duniya, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi da halartar wannan majalisi namu mai albarka na wane ne musulmi na gaskiya, musulmi na ƙwarai, a wannan zaure namu mai albarka, a kuma tasha tamu ta Alwisal TV, wanda take sadar da ku da dukkan alkhairi wanda zai zamanto muku alkhairi ga rayuwanku kuma da gobe kiyamanku. Bayan haka, a makon da ya wuce can mun ɗauko wato bayanin haƙƙin mutum da shi karan kansa, a inda muka taɓo abubuwa da ya muka ce musulmi ko mutum ya tarbiyyantar da gangan jikinsa, ya samu yana motsa jikin shi, ya kare lafiyan jikin shi, kada ya sanya jikin shi inda zai halaka ko inda zai kuje ko ya ji ciwo ko ya karye. Sannan kuma tsaftace tufa da jiki da kuma ruhin mutum. Muna cikin bayanin kulawa da hankalin shi kenan, sai lokacin ya mana nashi hali ɗin. Daga cikin tarbiyya na ruhi da muke kai shine na ƙarshe, mutum ya zamanto mai alkhairi, mai zama da mutanen kirki, mai cuɗanyuwa da mutanen kirki, mai son wurare na alkhairi, a irin ya riƙa tunani kamar yadda sahaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda suka haɗu sukan tunatar da juna Allah, suna ce ijlisu bina nu'minu sa'a, ku zo mu zauna mu ƙara imani ko da na minti ɗaya ne. To lalle shi musulmi ana buƙatan ya riƙa tsarkake zuciyarsa, ruhinsa daga hasada, ya riƙa tsarkake zuciyarsa daga mummunan zato ga 'yan uwanshi musulmi, ya riƙa tsarkake zuciyarsa daga gilli da ƙiyayya da wutan ciki, ya riƙa ƙoƙari yana kyautata zato ga 'yan uwanshi musulmi, ya yi ƙoƙari ya zamanto ya tarbiyyantar da zuciyarsa akan sowa mutane alkhairi, ba wai hasada da ƙiyayya ba. Ya tarbiyyantar da zuciyarsa ya zamanto mai faɗin gaskiya, ya riƙa saita harcen shi, ya hana shi ya kwaɓe shi daga cin naman mutane, ya zamanto mutumin kirki, kamar yadda Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah Maɗaukakin sarki ya rantse da ran mutum, da shi Allah da ya daidaita ran. Sannan Allah ya sanya wa ran mutum, zuciyar mutum, ya jefa masa ilhama, wato na fajirci da kuma na tsoron Allah. Allah ce duk wanda ya tsarkake zuciyarsa daga shirka da hasada da ƙiyayya da gilli da wutan ciki, babu shakka wannan ya rabauta. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma ya ƙazantar da zuciyarsa, Ya cika ta da hasada da gilli da ƙiyayya da gaba, ya ɓata zuciyarsa, ya gurɓatar da ita, to wannan qad khaba wa khasira, babu shakka ya taɓe kuma ya yi asara. Irin wannan tsarkake zuciyar ita ce wanda Annabi Musa alaihi salam ya nema daga Fir'auna ya ƙi, ya ce hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa'arahu al-ayata al-kubra fakazzaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Babu shakka musulmi ana son ya nemi wato abokanai na gari wanda za su riƙa tsarkake zuciyarsa, ya tasirantu da su, zuciya tana naso ga 'yar uwarta zuciya, sannan ya neman ma kansa albi'a aljayyida, ya nemi wajen zama society mai kyau ko gurbi mai kyau inda zai riƙa zama, ya zare kansa, ya fitar da kansa cikin gurɓatattun mutane ko kuma waɗanda ba su da tarbiyya, kar ma ya zauna anguwar ko kuma ya kama haya a wajen. Duka ana buƙatan haka. Ya zauna a wajen da ake karatuttuka, ake wa'azuzzuka, ake ƙaruwa da tsoron Allah. Wannan zai ƙara masa imani da kuma basira da faɗakarwa da wayewa, ya kuma nesantar da shi daga dukkan shaitanu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka haƙurantar da kanka, ka yi haƙuri tare da waɗanda suke bauta wa Ubangijinsu dare da rana saboda neman yardansa. Kada ka ɗauke idonka daga kansu, ka ɗora idonka kan waɗanda suke wato rige-rige da gasa wajen tara abun duniya. Kuma kada ka yadda ka biye ma wanda muka rafkantar da zuciyarsa daga ambatonmu, muka mantar da ambatonmu daga zuciyarsa, wanda yake aikinsa bin son zuciyarsa ne. Wa kana amruhu furuta, dukkan al'amarin shi yana tafiya ne a banza, babu moriya. Saboda haka ga nan ana buƙata mutum ya zamanto kuma daga tarbiyya ruhiyya ya riƙa yawaita azkar da ambaton Allah subhanahu ta'ala da yawaita addu'o'i. Wa musulmi idan yana buƙata ya nemi taimakon Allah da abubuwan da za su ƙarfafa ruhinsa wajen kusantan Allah subhanahu wa ta'ala, to ya zamanto ya san addu'o'i masu yawa. Addu'o'i idan zai shiga gida, addu'o'i idan yayin da zai fita gida, addu'an da zai yi na bankwana ga matafiyi, addu'an da zai yi na yayin da zai tarbi matafiyi idan ya dawo, addu'an da zai yi yayin sanya sababbin tufa, yayin kwanciya a kan gadonsa da shimfiɗarsa, da kuma tashi daga bacci. Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana fuskantar wani abu ko ya tasamma wani abu face sai ya yi addu'a, ya fuskanci Allah cikin wannan al'amarin da zai sa a gaba, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa kyakkyawan nufi a ciki, ya kuma nesantar da shi daga kuskure da tuntuɓe yayin da zai fara wannan aikin. Sannan Allah ya sauƙaƙa masa aikin, ya rubuta masa alkhairi kuma bayan ya aikata aikin. Sannan har yana daga wato an yi bayani mai faɗi a cikin littattafan hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana sanar da sahabansa masu albarka wato addu'o'i da azkar, kuma yana kwaɗaitar da su, yana zaburar da su, yana himmantar da su akan riko da addu'o'i da kuma zaɓen lokuta da ake sa rai Allah yana karɓa wa mutum addu'ar da zai yi.
Musulmi mai dabara, mai hankali, mai wayo ya kamata ya koyi addu'o'i masu ɗimbin yawa da azkar na ambaton Allah a rayuwansa, domin ya yi koyi da manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma sahabansa masu albarka tsarkaka. Sannan kuma ya zage dantse ƙwarai da gaske wajen yin addu'o'in da kuma zaɓen lokuta da suka da ake sa ran karɓan addu'a, da kuma waɗansu lokuta na musamman na dace da abin da mutum ya roƙa gwargwado a rayuwarsa. Kar musulmi ya zauna ba addu'a. Addu'a ibada ce, addu'a aƙida ce. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa Ubangijinku yana umurtanku da ku riƙa roƙonsa, zai amsa muku. Ku bar waɗanda suke gani sun fi ƙarfi su roƙi Allah, su suna da bokaye, suna da wata dabara ta kansu. Allah ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutan jahannama suna masu dawwama kuma cikin ƙasƙanci. Kuma ya faɗa manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗa wa bayina idan suka tambaye ka game da ni, saboda nesa da nike kan al'arshi, na istiwa kan al'arshi, ta ya za a yi mu roƙi Allah ya ji mu? To ka sanar da su fa inni qaribun, ina kusa da kowa, ina da jina kenan da ilimina. Ba wai zatin Allah ba ne yake kusa da kowa, a'a, iliminsa da jinsa yana kusa da kowa, kuma yana amsa addu'ar mai addu'a a yayin da ya roƙe shi. Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratu Al-Furqan yana cewa, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Ka gaya ma bayina ya Muhammad, da ba don addu'o'i da bayina suke yi ba, da babu ruwana da su. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa addu'a mukhul ibada, addu'a ita ce asalin wato ƙwaƙwalwan ma ibada gaba ɗaya, ita ce a dunkule. To saboda haka musulmi bai wadatuwa ga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan Allah Maɗaukakin sarki mana albarka. Addu'o'i alkhairi nawa ne aka samu ta hanyar addu'a? Sannan sharri nawa ne babu iyaka da musibu nawa ne Allah ya tunkuɗe mana ta hanyoyin addu'a? Da fatan Allah Maɗaukakin sarki mana muwafaka. Wannan shine kaɗan daga cikin alaƙan mutum da shi da kansa. Yanzu mun yi abubuwa biyu. Musulmi na kirki shine mai alaƙantar da kansa da mahaliccinsa. Musulmi na kirki na biyu shine mai kula da haƙƙin shi kansa ga kansa. Yanzu za mu yi na uku. Musulmi na ƙwarai na kirki shine wanda yake alaƙantar da kansa da kuma ba da haƙƙoƙi ga iyayen da suka haife shi. Babu sakka yana daga cikin mafi girman sifofi na musulmin kirki shine ya zamanto mai biyayya da ɗa'a da ladabi ga iyayensa, wanda su ne sababi da dalilin samuwansa a nan duniya. Domin biyayya ga iyaye da girmama iyaye al'amari ne wanda yana daga cikin manya-manyan al'amura da addinin Musulunci ya kwaɗaitar, ya zaburantar, ya yi umarni da su, kuma ya ƙarfafa su ya ƙarfafa wannan biyayyan ta hanyar nassoshi na Alƙur'ani mai girma da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka musulmi wayayye shine wanda yake riko da nassoshi wanda suka yi umarni a daga Alkur'ani da girmama iyaye, da kuma nassoshi da suka tabbata Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyautata rayuwa da su da kyautata musu, wanda babu shakka musulmi bayi da mafita a gobe kiyama idan ya tozartar da haƙƙin iyayensa. Na farko daga cikin haƙƙoƙi da musulmin kirki ya dace ya kula da su, ya san da su, a na farko shine ya san darajan iyayensa da matsayinsu da kuma abin da ya wajaba na haƙƙinsu a wuyansa. Domin musulunci ya ɗaukaka matsayin iyaye matuƙa, su ne a martaba na farko a bisa kyautata ma duk wani ɗan adam. Sannan su ne martaba na biyu bayan bawa Allah Maɗaukakin Sarki haƙƙinsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da komai da kowa. Wannan haƙƙi ne na Allah da ake son mutane su sauke shi. Na biyu bayan haƙƙin Allah sai ya ce wabil walidaini ihsanan, su kuma iyaye a kyautata musu kyautatawa. Daga nan ne fa musulmi na gaske na ƙwarai yake duƙufa da zage dantse wajen kyautata ma iyayensa matuƙar kyautatawa. Kai, Alƙur'ani ya kai matuƙa ma wajen sawwara mana da suranta mana irin matsayin iyaye da yadda Allah ya ajiye su ta hanyoyi da ayoyi da uslubi irin na tarbiyya da na kyawawan ɗabi'u wanda ake so musulmi ya bi. Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya. Allah ya zartar, ya hukunta cewa kada ku bauta ma kowa komai sai dai shi Allah. Sannan wabil walidaini ihsanan, iyaye biyu kuma a kyautata musu kyautatawa. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Idan da za ka girma ka tarar da ɗaya daga cikinsu ko kuma dukkansu, ka tarar sun kai matuƙa wajen girma da tsufa, domin iyaye idan suka girma suka tsufa tukub-tukub suka kai mablagal hazayan na ɗan ɓacewa lokaci, to suna dawa kaman ƙananan yara ne wanda ba mumayyazai ba, wanda ba sa iya kansu abu. To a wannan lokacin fala taqul lahuma uffin, karka ce musu kalma mafi karanci shine tsaki, karka musu tsaki idan suka yi wani abu ko suka faɗa maka wani abu. Wala tanharhuma, ballantana ka tsawatar musu. Wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu magana ta girmamawa ta darajawa. Ya ce waqfid lahuma janaha dhulli, sannan kuma ka riƙa musu tawalu'u, kana sunkuyar da kanka da ladabi, minar rahamati, don tsaban tausaya musu. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, ka riƙa musu addu'a ka ce ya Allah ka tausaya musu kamar yadda ni ma suka tausaya mun wajen tarbiyyantar da ni tun ina yaro. Iyayenka yanzu yanzu su sanya maka riga, su yi wanki, su sha wahala su yi wanki, kana fita ba minti 10 ka ɓata rigan, ka dagula ta alaka ka dawo. Su maka wanka, yanzu ka je ka fada cikin yashi ko wani taɓo ka dawo, mahaifiyarka ta ƙara cire rigan, ta wanke, ta jiƙa, ta ƙara maka wanka. To yanda suka haƙura da kai kana yaro, to su ma tsufa in ya zo zai mai da su irin wannan matsayin da da kake kana yaro. Su ma za ka ga wani zai fitsari a jikin shi ma bai sani ba, saboda shekaru sun kai shekaru. To duk kada ka tsawatar musu, su maka faɗa, su ce sati ɗaya baka ma zo gaishe su ba, alhalin ɗazu kai awa ɗaya da su ka gaishe su har ka ba su ɓarin goro ko ka kyautata musu. Wani ya riƙa zagi, wani ya riƙa artabu ya matsa maka. Allah ce kar ku tsawatar musu, ku faɗa musu magana ta girmamawa. Saboda haka iyaye suna buƙatan a musu wannan.
Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni, ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsanan. A wata aya ya ce wa wasainal insana biwalidaihi husnan, wa wasainal insana biwalidaihi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Wato duk waɗannan ayoyi masu albarka, Allah ya yi umarni ce a kyautata musu. Umarnin Allah ga kyautata wa iyaye wajibi ne, li'anna al'amra yaqtadi al-wujub ma lam takun hunaka qarinatun sarifatun anil wujubi ila annadabi. Matukan babu wata ƙarina da za ta kawar da wannan umarnin wajibcin zuwa ga wato nadab ko kuma mandubi. Saboda haka ya zo a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah? Qala as-salatu ala waqtiha. قال قلت ثم أي؟ قال بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. Wani sahabi ko kuma Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyuka na ibada, ya Rasulallah, wanne ne ya fi soyuwa a wajen Allah? Ya ce yin sallah a lokacinta. Kaga haƙƙin Allah kenan. Na biyu fa ya Rasulallah, sai me? Sai ce birrul walidaini. Kaga bawa iyaye haƙƙi bayan haƙƙin Allah, su ne a na biyu. Sai na uku fa ya Rasulallah, wanne ne ya fi? Sai ce aljihadu fi sabilillah, yin jihadi don ɗaukaka kalman Allah da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, mu ɗan je hutun lokaci, mu sha ruwa, mu dawo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.